Za a samu miliyoyin mutane da za su samu aiki, production. Za ka kawo processing companies a ƙasar Zazzau. Kana da iko, kana kallon abin da Femi yayi, kai ka je kallon cin wasu. Za ka kawo harkar marketing. Duniya tana so su yi investing a kai. To ya kamata a yi wa'annan abubuwan a lardin Zazzau.
Na, to kafin kafin mu ba mutane dama, zan so ka an samu wannan tambaya ita ma a gurguje.
To, Allah sa zan iya.
Me yasa mutanenmu ba sa bibiyan kasafin kuɗi da aka yi? Domin a cikin satin nan akwai wanda ya zo ya magana akan harkar kasafin kuɗin nan. Yana maganan cewa mafi akasari mutane ba sa son bibiya na kasafin kuɗin da aka yi musu, su gani me aka ce za a yi musu bara, kuma me aka ce za a yi musu bana, abin da aka ce za a yi musu bara an yi bana, an aiwatar da shi, ko kuma maimaitawa aka sake yi. To kaman abin da ka zo kana yi kenan kuma mutane suke ganin laifin ka. Me yasa kake ga mutane ba su da ƙwarin gwiwa a zuwa irin wannan?
Wato
Domin wanda ya zo ɗabarayin gwamnati ne ya zo ya wannan maganganun cewa mutane ya kamata su riƙa bibiya.
tsakani da Allah.
To kai gashi kana bibiya, amma kuma mutane ga irin fahimtar da suke maka.
Mai mummunan fahimta suke, amma ina ba su uzuri. Ko cin mutunci na kuka yi da zage-zage, ban biye su, sun Allah shaida ne. Abin da yasa na ɗau mataki nake kai kotu ba dan ni Ismail Sabo ba ne. Ina yi ne saboda a daina ma wasu gaba. Kuma alhamdulillah mun ci nasara. Abin da yasa ni zan ba da uzuri, abu biyu ne matsalar mu: political system ɗinmu da educational system ɗinmu. Duk al'ummar da bata da ilimin zamani kuma bata da na addini da ke sa tsoron Allah, kuma ba su da tsari na shugabanci, talauci shine na uku. Educational system ɗinmu da gangan aka lalata shi dan kan ɗan talaka ya karatu. Dan in wanda ya karatu ai zai bi. Na biyu kuma tsarin siyasar, political system ɗin an lalata shi.
Ba aƙida.
Wanda ya saci kuɗin gwamnati an san ɓarawo ne, zai zo ya zuba jali ya sai ƙuri'a a zaɓe shi kuma talaka yi. Ba za a samu canji ba. Kuma na uku talauci. Idan muka yaƙi waɗannan abubuwa uku, wannan ai ba ɗan siyasan da ya isa ya zo ya yi mana renin hankali. Kuma muna da tracker. Duk ayyukan da za a yi na gwamnatin tarayya yanzu a wayata akwai, duk mai so mun buɗe group za mu sa. Kuma za mu tuttura. Muna kuma za mu yi expanding kwamitin mu. Duk wanda yake ɗan boko ko malamin addini ko ɗan kasuwa, ka zo, ba mu buƙatan ko sisin ka, amma ka zo don a yi wannan aikin a taimaki al'umma. Muna son duk aikin da project da ɗan majalisar tarayya na speaker zai yi, kar a yi amfani da damar a yi aikin miliyan 500 a ce mana a zo a kashe miliyan 50. Sai an ba mu ɗan kwangilan mun zauna da shi. Sai an ba mu bill of quantity. Demokradiyya ta ce haka. Kakka ga waye Ismail Sabi, ai na san lokacin da aka haife shi, ai mahaifiyar shi ma kaza ce, ai mahaifin shi kaza ne. A'a, abin da muka sa a gaba zai taimaki al'ummar jihar Kaduna.
Kamar yadda ka ce kuna da gwamnoni guda biyu yanzu. duka ayyukan gwamnoni biyu za ku ci gaba Za ku ci gaba da bibiya kenan.
Muna da gwamnoni biyu. Akwai abin da Uba Sani bai isa yi ba. Za mu ci gaba da bibiya. Abin da zan rufe ma da shi kafin ka buɗe layin waya. Wallahi rigimar da take cikin APC a yanzu, muna shiga cikinsu muna faɗi don a samu maslaha. Uba Sani ba za ka iya faɗan nan da Malam Nasiru ba. Ba za ka iya ba. Duk masu baka shawara wallahi za su ci amanarka. Aiki za ka yi ma al'ummar jihar Kaduna, ba faɗa da Malam Nasiru ba. Speaker faɗa da su
Bashir Sa'idu.
Bashir Sa'idu ba naka ba ne, ba za ka iya ba. Kar ka ga ana maka jiniya, kana da sojoji, kana da security. Ba za ka iya wannan faɗan ba. Ka zo ka yi ma al'umma aiki, ka nemi haɗin kan shi. Wallahi tsakanin da Allah nake faɗa wannan magana. Al'umma za ta ci gaba, ba faɗa ba. APC shekara 8 kun jefa Najeriya cikin musiba da jihar Kaduna. Saboda haka ku zo ku haɗa kai, ku tallafa ma al'umma. An samu yanzu dama. Kar ku bari damar nan ta kuɓuce, tsakani da Allah.
To madalla, Malam Ismail Sahabi kenan, kamar da ku ji muna ke tattaunawa. Dama muka.